Wala. Malam mai tambaya ya ce, assalamu alaikum malam. Shin malam, wanda ya tashi alfijir saura minti 30 ko 40 kafin a kira sallah, za a iya irga shi cikin wanda ya samu ƙiyamun laili? Sannan kuma minti nawa ne wato kafin alfijir ya fito mutum wato in ya tashi za a sa shi a cikin wanda ya samu ƙiyamun laili?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk nafilan da kai kafin alfijir ya fito sunan su qiyamul layli. Amma alfijir na fitowa, to wannan kam sai dai kai witiri, shafa'i da witiri da kuma rakatul fajiri. A qiyamul lailin ka ya wuce kenan. Saboda haka daga lokacin da dare ya yi tsakiya ya gota zuwa alfijir ya fito, duk nafilan da aka yi sunanta qiyamul layli. Amma alfijir na fitowa an shiga sallan asuba, kaga an shiga gari ya waye kenan. To amma idan baka yi witiri ba za ka iya yi, ko za ka iya karawa da wasu 'yan rako'i sai ka witiri in kaga ba za ka rasa sallan asuba ba. Amma wannan ba a ce musu qiyamul layli. Idan an samu sahabbai suna yin witiri kafin sallan asuba ko da alfijir ya fito, sannan ka yi raka'atul fajri, shikenan ka je ka samu jami'in asuban ka, sai gobe kuma sai ka yi ƙoƙari ka samu qiyamul layli a lokacin sa. Na'am.
Wanda ke cewa malam, hadithin da ake siffanta ƙira'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa karatun samadan, ma'ana yana jan ƙira'a, yana nuna cewa yana ƙara madda a inda babu madda a cikin ka'idojin tajwidi, kamar misali in rabbil alamin ya ja alamin haka.
Ba ƙarawa yake ba, yadda dai ake karantawa din, sai dai ka san shi ma tajwidin wurin ja din ai akwai wuraren da ake jan su da tsawo, akwai kuma inda aka baka dama za ka yi dulu, za ka yi kasaru. Saboda haka akwai inda ake ja za ka yi, akwai wasat ma ta wasu. Saboda haka yadda yake a ka'idodin tajwidin shine haka yake yin sa. Wuraren da dole ka ja sosai wannan zai ja, ko da karatu kake da sauri za ka ja. Inda ko bai zama wajibi ka ja sosai ba, in kana sauri kaga ba za ka ja ba, in ko baka sauri sai ka ja. Kamar maddul jaiz munfasil, maddul jaiz al munfasil, kaga wannan zai zama in kaga dama ka ja shi da yawa, in kaga dama ka yi kasarunsa. Amma mu irin su maddul lazim al musaqqal al kalmi, kaga wannan dole ka zaka ainihin ja su. Irin su wajibul muttasil, kaga zaka ja su dole ka ne. To idan an ce manzo sama yana yi da sauri, ba ana nufin zai ƙara jan ba ne, inda ya zama a ja din yana ja, amma inda yake ba dole ne ma a jan ba, amma ya halatta ka ja shi da yawa, ko an so ka ja da yawa, to zai ja shi da yawa din. Sannan kuma sauri ko rashin sauri a karatu ba ana nufin cewa wurin madda ba ne, a'a, daga yanayin yadda kake karatun, ko ba wurin maddan ba, akwai mai sauri akwai kuma wanda ba ya sauri. Ya ja din amma kuma sauri yake yi, bai ja din ba kuma abin nan ai bai saurin yake ba kuma yana ja, zai yiwa kuma bai yi saurin ba kuma yana ja din. Saboda haka ya danganta da yanayin karatunka. Kuma sannan saurin karatu mutum mutum ne, wani koya zai ba zai iya saurin ba, wani kuma yanzu zaka ji ya karanta maka izu 10 ma, wani kuma zai daɗe ko da yana saurin, to saurinsa ba abin nan ba sauri ba ne. To amma ba a son saurin da zaka zo kai ta haɗe harufa ya zama wasu harufan ba sa fita, wannan kan ɓata karatu ne, ba wai sauri ba ne. Saboda haka ko dai ka yi shi abin da ka yi tartili wanda za ka dinga jerantawa, shine ma'anar tarassul ɗin kenan, wato za ka dinga yi a hankali kana tafiya, ko kuma ka yi hadar abin nan ka yi shi da sauri, ko ka yi tsaka-tsaki, kowanne ya halatta kira'a. Na'am.
Malam, sai ne ke cewa malam, tarjamar wannan babin da Imam Bukhari ya ce babu qiyamin nabi sallallahu alaihi wasallam bil laili wa nawmihi wa ma nusikha min qiyamil laili, wa ma nusikha min qiyamil laili, ya ce me tarjamar kenan?
Wa ma nusikha min qiyamil layli yana nufin wato kaman a fahimtansa cewa manzala sassama akwai saɓani, shin qiyamul layli wajibi ne a kansa ko ba wajibi ba ne? Sannan idan wajibi ne an shafe shi daga baya zai masa mustahabi, ko yana nan a wajibinsa har ya tafi ya bar duniya. To da ya ce wa ma suka miƙe da abin da aka shafe da qiyamul layli, yana nufin da qiyamul layli wajibi ne ga maza su, sai aka shafe wajibcinsa, amma mustahabbancinsa yana nan, ba ana cewa ba ana nufin an daina qiyamul layli ba ne. Qiyamul layli na nan. Abin da yasa Imam Bukhari da ya kafa wannan babin ya kawo hadisai da yawa ne masu nuna wannan bayani da na yi, amma shi ko wannan tun da ikhtisari yake shi Zubairi, saboda haka zai kawo maka hadisan da bai kawo maka a baya ba ne. Shi yasa wannan ma'anar wannan babin bai zai fito ba a cikin wayannan hadisan. Shi yasa ma da zo sai na tsallake abun nan babin ban karanta ba.
Wanda yake cewa assalamu alaikum malam. Ya ce malam a taya ni addu'a. Ya ce ni ba na satan abun kowa in ba na babana ba, kuma abun yana min ciwo matuka, dan Allah a sa ni a cikin addu'o'i.
Sata? To ka je babanka ya yafe maka, satan babanka ga mai sauƙi ne, amma ba izini aka baka ba. Ka je babanka ya yafe maka abin da ka sata, kuma ka ji tsoron Allah ka daina yi. Zuwa ka gaya masa din zai taimake ka wajen denawa. Amma in kai shiru baka faɗa ba, to za ka ci gaba da satan. Amma in ka je ka faɗa ka ce to Allah ya yafe maka, akwai abubuwan da ka ɗaɗɗauka masa, wa menene ka ce a ka yafe min dai, don kila in ka tona su abin zai yi muni. To wannan dai sa a sa maka ido, sannan kuma kai ma za ka dinga ji a ranka yanzu an sani ba za a tume ka in kai kaza, to sai ka daina. Domin dukiyan babanka ba haƙƙinka ne ba. Saboda haka ba kamar mutum ne ka ba kamar baba ne ga ɗansa ba. Anta wa maluka li abika, da kai da dukiyanka duk na babanka ne. Amma ba a ce anta wa abin nan wa abu a menene ce ne larabci, anta wa maluka li abika ku, to ba za a ce abuka wa maluhu laka ba, ba za a ce abuka wa maluhu laka ba, da babanka da kai da dukiyarsa duka naka ba ne. A wannan naku ne, kuna da yawa akan abin da ya shafi dukiyan. Saboda haka ba za ka yi garaje kana ɗaukan kuma ɗauke ɗauke in ka fara daga gida, to za ka iya yi kuma a gefe, za ka yi a waje. Saboda haka in wani abu kake so ka tambaya, in abun da ake baka ne bai ishe ka ba, sai ka ce a ƙara maka, amma kar ka yadda da maganar ɗauka.
Ya ce malam don Allah ina baran addu'a na naƙuda, ka taɓa bamu amma ya ɓata a wurina, malam a taimaka min.
Na taɓa ba da addu'ar naƙudan nan kuwa? To na manta gaskiya in na ba da ita ma. Na manta addu'ar naƙuda. Sai ku bi ni bashi. Amma na sha bayani dai cewa abin Abdullahi bin Abbas yana rubuta mai naƙuda abin nan rubutun sha, abin nan a wanke a bata, sai na Abdullahi bin Abbas yana yi kuma ta samu sauƙin haifuwa. Haka nan Imam Ahmad shi ma yana yi, yana da allo ma musamman wanda yake rubuta masu naƙuda abin nan rubutu. Wannan ayoyin Qur'ani ne da wasu daga cikin addu'o'i, amma yanzu ba zan iya tuna wannan addu'an ba. Amma ko Radul Azhan ka duba za ka samu wannan Sheikh Mahmud Gumi ya kawo a ƙarƙashin tafsirin, na manta wace aya ne. So wannan ba baran iya tuna wata addu'a ta naƙuda ba, amma dai a masu naƙuda wasici shine su rage shan zaƙi kuma su dinga shan abubuwan da zai dinga tafiyar musu da zaƙi, kamar yaɗiya haka da sauransu. To in sun zo haihuwa sai su samu sauƙi, domin akwai zaƙin ne to sai ya fita kafin ɗa ya fita, to shine yake wahalar da masu naƙuda. Akwai magani da ake samu na gargajiya ko kuma ɗaukan matakai na exercise wanda za a dinga motsa jiki, to sai ya zama ɗan ya fito a cikin sauƙi.
Allah shi kuma wanda ya ce assalamu alaikum, ya ce malam dan Allah ina son magana da kai dan Allah, ga nan Bashir ma ya bayar. Shi kuma wannan sai masu addu'o'i, wanda ya ce shi student ne ya rubuta yana neman, yana apply na scholarship, wato yana neman a ɗauki nauyin karatunsa a ƙasashen waje, yana neman malam ya sa shi a cikin addu'a. Da kuma wannan shi ya ce shi ma ɗalibi ne yana neman aiki, shi ma malam ya sa shi a cikin addu'a. Da sauran masu addu'o'i, akwai wanda ya ce aurensa ya kusa, malam a sanya shi a cikin addu'a, Allah ya sanya masa alkhairi, da kuma wanda suke nema malam.
To akwai wani dan uwa da muke tare a nan, mamansa tana asibiti, Allah ta'ala ya ba ta lafiya. Akwai wani ma daban, suna da yawa, Ubangiji ta'ala ya ba su lafiya gaba ɗaya. Wanda suka nemi addu'a Allah ya biya musu bukatun suna alkhairi. Amma wannan wanda ya ce don Allah yana son magana da ni, ya turo abin nan, me sunansa, ya turo namban wayarsa, sauransa, ban ɗauka masa alkawarin zan masa waya ba don zan iya mantawa. Amma abin da zai shine ya karɓi namba ta sai tura test, ya ce malam ni ne wanda da turo takarda na ce don Allah ina son magana da kai, kaga na samu lokaci sai in kira ka, kuma ka kira lokacin na ɗauka shi kenan. Allah ta'ala ya samu dace. Ok, akwai yar limami wannan masallacin da aka yi wa tiyata, muna fata Allah ta'ala ya ba ta lafiya, kuma Allah ta an yi sa'a. Da shi Malam Bello wanda mahaifiyarsa take asibiti da Malam Usman, Allah ta'ala ya ba su lafiya gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.